إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايهك يقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi. A wannan yammaci na Lahadi, yau muna 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan uku shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, inda yau za mu tashi kan aya ta 69. Kafin mu shiga tafsiri, akwai wanda ya rubuto tambaya, duk da ya rubuto da Larabci, ya dage ya rubuto da Larabci, amma dai biyu na fahimta, tambaya uku ce, na ne fahimci biyu, ban sani ba ko daidai na fahimta ita ɗaya, ta uku ma ni ban gane me yake so ya ce ba. A tambayarsa ta farko, idan na fahimce ta daidai, yana tambaya ne cewa malaminsa idan ya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, misali a ce yana sakin wandonsa yana jan ƙasa, to wai shin zai saba masa ko kuwa? Ban dai san mai karasa cewa zai masa ba, amma dai yadda na fahimta dai yana nufin idan ya ga malaminsa ya yi wani kuskure, za su rabu saboda wannan kuskuren da ya na saba wa sunna, ko kuwa a zai iya kiran shi da wani mummunan suna ko wani abu mai kama da haka. Haka dai na fahimci tambayar. Malami ba yana nufin ma'asumi ba. Akwai al-ma'sum, shine wanda aka tsare shi baya saban Allah. Waɗanda masu wannan sifa su ne mala'iku, sai kuma annabawan Allah. Mala'iku su ne Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai kuma annabawan Allah da aka tsare su daga aukawa duk wasu manya-manyan laifuka. Ko da kuskure suka yi, to ba a barin su akan kuskure, nan take wahayi ke sauka ya gyara musu. Waɗannan annabawa kenan da manzanni. Amma baya ga waɗannan, duk wani wanda ba annabi ba cikin mutane, to zai iya yin kuskure ko da gangan ko bisa kuskure. To kasancewar mutum ya yi laifi ko da da gangan ne, sau ɗaya, sau biyu, ya tuba zuwa ga Allah, wannan ba shi yake nuna ya zama mutumin banza ba. Mutum zai iya zama mai takawa, mai tsoron Allah, ko da kuwa zai yi laifi, amma kuma ba zai doge akan laifin bai ci gaba da yinsa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhibina al ghayz wal 'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ubangiji ya ce ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara ta musamman daga Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wacce faɗin ta faɗin sabbai da ƙasa, an tanade ta domin masu taƙawa.
Allah ce uiddat lil muttaqina, an tanadi aljannar domin masu takawa. Sai Allah ya sifanta su yace alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, wanda suke ciyar da dukiyarsu lokacin da ake cikin walwala ko lokacin da ake cikin matsatsi. Wal kadhibina al ghayz, suke gintsa hushinsu, suke haɗiye hushinsu. Wal 'afina 'anil nas, suke wa mutane afwa. Shi wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Waɗanda sifofi ne na masu takawa. Sai ya ci gaba da sifaɗar sifarsu, sai ce walladina idza fa'alu fahishatan, su ne waɗanda idan suka aikata alfahisha, wato aikin laifi, aikin sabo, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kawunansu ta hanyar barin wajibi, suka saba wa Allah ta hanyar aikata abin da ya hana su, ko suka zalunci kansu ta hanyar barin abin da Allah ya wajabta musu. Zakarullaha, sai su tuna Ubangiji, sai su tuna Allah, astaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, wane ne yake gafarta zunubai ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba sa dogewa akan abin da suka aikata suna sani. Kaga cikin sifar masu takawa Allah ya ambaci cewa sukan aikata laifi, ko dai su aikata zunubi ko su bar wani abu na wajibi, amma ba sa dogewa su dore akan laifi suna sani, sukan tuba su nemi gafarar Allah. Haka nan Ubangiji yana cewa innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Lalle masu takawa sune wanda idan shaydan ya shafe su yayi musu wani waswasi, tadhakkaru, sai su tuna Allah. Kaga ashe masu takawa shaydan yana iya ribata su wani lokaci, amma kuma ba za su doge akan wannan ba. Saboda haka kasancewar mutum ya aikata laifi sau ɗaya sau biyu, ba wai ya doge ya dage akan wannan laifin ba, ko kuma ayyukan laifuffukansa suka yi yawa, wannan baka fitar da shi daga cikin masu takawa ko ka fitar da shi daga cikin adalai. Da Allah ya ce a kafa shaidu adalai, to da a ce adali shine wanda baya saban Allah ko kaɗan shine adali, to da a duniya yau an rasa adali kwata-kwata, da ba za a samu adali ba. Kamar yadda Ibn Hibban yake cewa law lam yakun fi dunya adlun, law kana man la ya'si Allah huwa al-'adl lam yakun fi dunya 'adl. Da a ce wanda baya saban Allah a yau shine adali, to a duniya kwata-kwata ba za a samu adali ba. Kaga babin shaida kenan ya toshe, babu wannan zawai adalin da Allah ke cewa a kafa shaida da su, ba za a same su ba kenan, wanda kuma ba haka bane. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa al-'adlu man kana ghalibu ahwalihi ta'at Allah, al-'adlu man kana ghalibu ahwalihi ta'at Allah. Adali shine wanda yawancin lokutansa cikin biyar Allah, wato cikin da'a yake yin su ba saban Allah. Saboda haka kasancewar malaminka ka gan shi yayi wani abu ba daidai ba, ba shi zai sa ka saba masa ba. Kamar yadda a yau ya zama sara ta rashin tarbiya da muke fama da ita, ake kuka da ita. Malami zai shekara da shekaru yana koyar da ɗalibansa ko ɗalibinsa, amma da zarar rana ɗaya ya yi masa wani abin da bai yi masa daɗi ba ko bai yarda da shi ba, to shi kenan ya zama abokin gabansa. Zai iya fita ya shiga social media ya tsine masa, ya la'ance shi, ya ɓata shi, ya gargaɗi mutane ba a daina sauraronsa. Wa'allimuhu rimayata kulla yawmin falamma ishtadda sa'iduhu raman. Ya jima yana koyar da shi harbi, yayin da ya kware hannunsa ya miƙe akan harbi sai ya harbe shi. To wannan mai da wato kyakkyawa ne da mummuna, ba daidai ba ne kuma ba ɗabi'a ba ce ta mutanen kirki, ta masu tarbiyya. Haka kasancewar yana wani abin da ba daidai ba, wanda ba shi ke nuna ka yanke masa ka ɓata da shi ba. Sai tambayarsa ta biyu, ita ma ina fatan na fahimci larabcin.
Ya ce a sallar farilla a sujjada zai haɗa ƙafafuwansa ne, wato in yi sujjada, ko zai raba su? Domin ya je hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, amma a sallar nafila ne. Na babu wani nassi karara da ya bayyana cewa ga yadda kafarka za ta kasance yayin da kai sujjada, a raba za ta kasance ko a haɗe. Babu nassin da ya zo karara ya ce ka raba ƙafa tsakankanin ƙafafuwanka ko ka haɗe tsakankanin ƙafafuwanka, wanda yake nuna cewa abin akwai yalwa a ciki. Ka haɗe baka yi laifi ba, baka saba ma wani nassi ƙarara ba. Haka nan in ka rabe baka saba ma wani nassi ƙarara ba, don babu wani nassi. Abinda malamai kawai suka samu kuma suka yi istinbadi, shi ma ba ƙarara yana maganar wannan matsala ba ne, a'a, istinbadi ne malamai suka yi, a ko ce wasu daga cikin malamai suka yi, cewa da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana faɗar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare, cikin duhu, takan lalibe shi, ya taji baya wajen kwanciyarsa, sai ta ɗora hannayenta, sai ta ji hannayenta ta ɗora su akan digadigansa yana mai sujjada. Shi da suka ce tunda ta ce ta ɗora hannayensa akan digadigansa yana mai sujjada, kaga digadigan a haɗe suke kenan. Da a raba suke ba zai yi hannunta ya taɓa duka digadigansa lokaci guda ba. Wannan shi ne istinbadin da wasu suka yi na cewa za a haɗe. Kuma kasancewar a nafila ne, wannan ba yana nuna cewa a farilla ɗin ka a yi ba, tunda babu wani abin da ya nuna ita farilla ɗin ga yadda za a yi. Saboda in an samu wani abu da ya yi kama da haɗe kafar a sallar nafila, to zai iya zama a sallar farilla ɗin ba haka ne. Za mu ci gaba daga aya ta 69 kamar yadda muka faɗa, amma ka dawo aya ta baya ka haɗe da wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟ أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون؟ أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Afalam yadabbaru alqawla, me yasa ba za su yi tunani mai zurfi ba game da alqur'ani? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abin da ya zo musu bai zo wa iyayensu na farko ba. Am lam ya'rifu rasulahum, ko kuma ba su gane manzon nasu ba ne. Fahum lahu munkirun, don haka su ba su tantance da shi ba. Allah subhanahu wata'ala, kamar da muka faɗa a jiya, karatun jiya, cewa Allah yana inkari ga Qurayshawa, Larabawa waɗanda suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ambace su abubuwa guda huɗu waɗanda watakila su ne za su yi hujja da su wajen ƙin yin imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko dai abin da yake faɗa na gaskiya ba su tsaya sun yi la'akari da gaskiyar da yake faɗa musu ba, sun yi zurfin tunani da dogon tunani akan abin da yake karanta musu na Alƙur'ani, ko kuma a'a, ya zo musu ne da wani abin da ba su saba ji ba, ba su saba gani ba, wanda iyayensu ma ba su san shi ba, ko kuma shi kansa ba su san shi ba, don haka ba su tantance da abin da yake gaya musu gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ko shi mai gaskiya ne ko shi ba mai gaskiya ba ne. Dama ita gaskiya kakan gane ta yayin da ka saurare ta, ka tsaya ka yi tunani akan abin da ka ji na gaskiya, kakan gane shi. Yu'rafu al-haqq bi dalilihi. Alqur'ani, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karanta musu na Alqur'ani gaskiya ce.
Da sun tsaya sun yi tunani a kanta, sun yi duba na tsanaki a cikin abin da ke karanta musu, da sun fahimci abin da ke gaya musu gaskiya ne. Ko mutum ya gane gaskiya, saboda gaskiyar nan ba a yanzu aka fara faɗatta ba, ba a kan shi aka fara ba. To haka nan shi ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba shi ya fara zuwa da irinsa ba. Kafin sa annabawa da yawa sun zo a bayan ƙasa. Daga cikinsu annabawa akwai waɗanda su kansu Ƙuraishawa a wani lokacin suna tutiya da danganta kansu zuwa gare su, su da Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail. Wasu ma daga cikinsu kamar su Ƙurayshawan suna cewa jikoki ne na Annabi Ismaila. To kaga ashe abin da ya zo da su na kaɗaita Allah da tabbatar da cewa akwai ranar alkiyama ba sabon abu ya zo da shi ba. Ballantana su ce an kawo musu wani abin da ba su taɓa ji ba. To Allah duk ya rusa waɗannan hujjoji guda biyu nasu. Na farko, abin da annabi yake karantawa gaskiya ne, ba su tsaya sun yi tunani, sun yi karatu na tanutsu a kansa ba, shine Alkur'ani. Na biyu, abin da ya zo musu da shi ba baƙo ba ne, ma kuntu bid'an min ar-rusuli, shi ba ni ne farau a cikin manzannin Allah ba. An yi manzanni da dama da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda sun zo da ɗayan ta Allah da tabbatar da ranar lahira da sauran usulun shari'a. To sai abu na uku, am lam ya'rifu rasulahum, ko kuma ba su gane manzan nasu ba ne, fahum lahu munkirun, dan haka su ba su tantance da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama sananne ne a wajensu, ba bako ba ne, sun san shi tun tasowarsa, sun san nasabarsa da iyayensa, sun san gidan da ya fito, gidan Banu Hashim, sun san tasowarsa, a gabansu aka rene shi, a gabansu ya girma, ya yi shekara da shekaru suna ganin irin kyawawan ɗabi'unsa da kyawawan halayensa. Qul law sha'a Allahu ma talawtuhu alaykum wala adrakum bih faqad labistu fikum 'umran min qablihi afala ta'qilun. Allah ya ce ka gaya musu, law sha'a Allahu, da Allah ya ga dama, ma talawtuhu alaykum, bazan karanta muku alqur'anin ba, wala adrakum bihi, bazan sanar da ku shi ba, faqad labistu fikum umran min qablihi afala taqilun. Haqiqa na zauna shekaru masu yawa a cikin ku gabanin alqur'ani, yanzu ba za ku hankalta ba? Annabi ya shekara 40 a cikin garin Makka a tsakankanin Qurayshawa, suna ga komai nashi, bai taba da'awar cewa shi manzon Allah ba ne cikin tsawon waɗannan shekaru. Da ba dan an masa wahayi ba, ba zai faɗa ba. Saboda haka sun san shi, sun san komai nashi, sun san nasabarsa, sun san amanarsa, sun san gaskiyarsa, sun san kamewarsa, sun san yadda yake da cika alkawari, sun san yadda maganarsa take daidai da aikinsa, aikinsa yake daidai da maganarsa. Duka sun san wannan. Har ma suna masa laƙabi bisadiqil amin, cewa shi mai gaskiya ne, mai amana ne. Ya zanto a garin Makka a wancan lokaci duk wani mutum da yake da wani abu mai daraja a hannunsa, dukiya ce ko wani abu mai kima, yana jin tsoron kai ya san rasa wannan abu, ko a ƙwace ko a sace, to ba shi da inda zai kai ajiya sai gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda suka amince su ba wa ajiyar kayayyakinsu da dukiyarsu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka. Shi yasa lokacin da ya zo yin hijira, bayan sun yi mitin, sun yi ta wato ganawar asiri akan cewa za su kama shi su rufe shi ko su kashe shi ko su kore shi, Allah ya sanar da shi ya kuma umarce shi ya hijira. Lokacin da ya zo yin hijira ya bar Sayyidina Ali a Makka, ya ce ya zauna garin Makka kai ya biyo su, domin ya mayar wa da Qurayshawa da dukkan waɗanda suka ba shi ajiya kayayyakin ajiyarsu. Wanda shine dalilin barin Sayyidina Ali a Makka, ba abin da ya shahara na cewa Sayyidina Ali ya kwanta akan gadonsa ba, su kuma kafirai suna leƙuwa suna ganin shi a kwance, wanda bai inganta ba.
Zaman Sayyidina Ali a Makka saboda ya mayarwa da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ya mayarwa Qurayshawa ko kuma waɗanda suka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ajiyar su, ya bayar musu da ajiyar su. Kun ga har zuwa wannan lokacin suna yaƙi da shi, suna faɗa da shi, suna ƙoƙarin yadda za su halaka shi, amma ba su daina ba shi ajiya ba, saboda sun yarda da amanarsa, sun yarda da nagartarsa, sun yarda da cewa ba zai ci amanarsu ba. Wannan ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tashi da ita tun yana ƙarami, tun tasowarsa, duk an masa wannan shaidar. Shi yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya fara yi masa wahayi, aka aiko Jibril ya same shi a kogon Garu Hira inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama, ya zo masa da wahayin na ayoyin farko na farkon suratul Alaq, ayoyin biyar na farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida a firgice, a tsorace, saboda bai taba ganin irin wannan ba, bai kuma taba sa tsammanin zai ga haka ba. Yana zambiloni zambiloni. A lokacin bayan firgicin da tsoron ya tafi daga barinsa, sai yake cewa da na Khadija, laqad khashitu ala nafsi, ina jewa kaina tsoro ko wani abu zai zo ya same ni. Don haka sai Nana Khadija take bayar masa da take bashi ansa da cewa kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, innaka latasilu ar-rahim wa tahmilu al-kalla wa taksibu al-ma'dum wa taqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Tace wallahi na rantsi da Allah, Allah ba zai tozarta ka ba har abada, saboda kai mutum ne mai sada zumunci, mutum ne mai ɗaukar nauyin wasu, mutum ne mai ba wa wasu abin da suka rasa, sannan mutum ne mai girmama baƙo, sannan mutum ne mai taimakawa duk lokacin da wata musiba ta auku. Ta yi hujja da halayensa, ta kafa dalili da kyawawan halayensa akan cewa mai irin wannan halaye Allah ba zai tozarta shi. Kuma haka Allah yake, sunnarsa ce. Duk mutumin da yake da kyawawan ɗabi'u, yake da kyawawan ayyuka, Allah baya tozarta shi. Wannan sunnarsa ce a cikin bayansa. Don haka Nana Khadija ta yi hujja da kyawawan halayensa da aka san shi da shi. Mutum ne wanda yake sada zumuncinsa, mutum ne wanda yake ɗaukan nauyin wanda ba shi da shi. Lokacin da aka yi wani fari a Makka, ya kasance ana wahalar abinci. A lokacin baffansa Abu Talib da 'ya'yansa, daga ciki akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Aqil ibn Abi Talib, akwai Ja'far ibn Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki alhakin kula da Sayyidina Ali, ya da shi gidansa, ya riƙa kula da shi. Wanda yana nuna cewa haka ɗabi'arsa take sallallahu alaihi wasallama tun a wancan lokacin, yana ɗaukar nauyi da ɗawainiyar wasu. Sannan yakan taimaka wa mutane da abin da ba su taɓa sa ran za su samu ba, shine wa taksibul ma'lum, abin da mutum bai taɓa sa tsammanin za a bashi ba sai ka bashi. Annabi yana da wannan ɗabi'ar, yana da wannan halin. Sannan wa taqrid daif, kana girmama baƙo. Duk wani wanda ya zo baƙo ne a Makka kuma ya sauka wajenka, to zai ga karamci, irin karamcin da ba kowa yake iya yinsa ba. Sannan wato ino ala nawa'ibil haqq, duk sanda wata musiba ta sauka, wani bala'i ya auka wa mutane, kana cikin waɗanda suke kawo tallafi. Wannan ɗabi'unsa ne, kuma duk Larabawa a lokacin sun san da wannan. Saboda gaskiyarsa, a shekara ta yana shekara 35 lokacin da aka zo sake gina Ka'aba, ruwa ya zo ya tafi da wani ɓangare na Ka'aba ta rushe.
Qurayshawa suka ce za su haɗa kuɗaɗe na halal, banda kuɗin haram, banda kuɗin zina, banda kuɗin riba, banda kuɗin sata, banda kuɗin fashi. Za su haɗa kuɗaɗe na halal su sake gina Ka'aba. Kowa ya kawo abin da ya tabbata kuɗinsa ne na halal. Aka zo sai ya zanto kuɗin da aka tara ba zai iya mayar da Ka'aba yadda take a bisa harsashin da Annabi Ibrahim a.s. ya gina ta kai ba. Saboda haka aka ɗan rage wani guri, shine wanda zaki ce Hijr Isma'il. To lokacin da suka gaba gini aka zo sanya Hajarul Aswad a wajensa, sai rikici ya barke tsakanin gidajen Qurayshawa, gidajen ƙabilun Qurayshawa. Kowace ƙabila tana cewa su ne za su ɗauki alfarmar ɗora Hajarul Aswad a mahallinsa. Rigima ta kaure, tsanani ya tsananta, har ma yana neman ya zama ya haddasa yaƙi. Ƙarshe sai masu hankalin suka ce a'a, ku tsaya, duk wani wanda muka gani ya shigo yanzu ta babu Bani Shaiba, mu ba shi damar ya yi hukunci a tsakaninmu, ya yi alƙalanci a tsakaninmu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ta wannan ƙofar. Suna ganin shi suka ce radina bil amin al mukhtar, mun yadda da amintacce zababbe. A lokacin ya zo ya ce to a kawo, ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauko wannan dutse na Hajarul Aswad ya ɗora akan mayafinsa, ya ce to kowace ƙabila ta kama ɓangaren wani ɓangare na mayafin a yi cali-cali. Aka ɗaga aka je daidai inda za a sa dutsen, ya sa hannunsa mai alfarma ya mai da dutsen a gurinsa. Kowa ya yadda da wannan hukunci, shi kenan aka yayyafa ma wannan wutar ruwa. Lokacin shekararsa 35, a yayin da ga dattawa ɗan shekara 60-70, amma an yarda ya hukunci kuma kowa ya yarda da hukuncinsa. Ashe sun san da shi, sun san shi, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san hankalinsa, sun san tunaninsa. Shi yasa lokacin da aka ba shi umarnin ya gargaɗi danginsa mafi kusanci, wa anzir ashirataka al-aqrabin, kamar yadda yake cikin sahihaini hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau kan dutsen Safa, yayi kira, ya kirawo Bani Fihr, ya kirawo Bani Adi, yayi ta kiran gidajen Qurayshawa daban-daban, duk suka taru a ƙarƙashin wannan dutse. Shi kuma yana can tsololuwar dutse, wanda ba bai samu damar zuwa ba ya aiko da wakilin sai ya zo ya ga me zai faru, ya je ya gaya masa. Lokacin da suka zo suka taru har da Abu Lahab a lokacin baffansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: ara'aytukum law akhbartukum anna khaylan bi hadha alwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqiyya? Da zan gaya muku labarin cewa a bayan dutsen nan, a wannan rafin da ke bayan kwarin nan da ke bayan dutsen nan, ga wasu mahaya da wakai nan za su zo su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Gaba ɗayansu suka ce na'am, ma jarrabna alayka illa sidqan.
Na'am.
Ƙwarai da gaske ba mu taɓa jin samun ka ba da ƙarya, ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba, gaskiya muka san ka da ita. Sai ya ce fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi gabanin wata azaba mai tsanani. To a lokacin da baffansa Abu Lahab ya daga kai ya ce tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana, tir da kai dan wannan ka tara. Allah ya saukar da tabbata da Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab. To ka duba ansar da suka bashi kafin su ji abin da zai faɗa, a ciki har da shi Abu Lahab ɗin. Wannan ansar ba wai ban da shi ba, har shi ta suka yi ba mu taɓa jarraba ka ba da ƙarya sai dai gaskiya, wanda yake nuna cewa wannan ita ce ɗabi'arsa da suka san shi da shi. Haka nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani sashi na sahabbansa su yi hijira zuwa Habasha, daga ciki akwai Ja'far ibn Abi Talib.
Lokacin da Qurayshawa suka tura wasu wakilai nasu akan su je su gamsar da shi Najashi ya dawo musu da waɗannan mutane 'yan tawaye ne, marasa gaskiya ne, mabarnata ne. A lokacin abinda Ja'far ibn Abi Talib ya hujja da shi gaban Najashi game da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallam, cewa yayi: ya kai wannan sarki, mun kasance mu mutane ne a jahiliya, muna cikin jahiliya, muna bautar gumaka, muna bauta wa duwatsu, muna cin bushi, muna aikata kowace irin alfasha, muna wato yanke zumunci, muna wato munana makotaka, mai ƙarfi daga cikinmu yana danna mara ƙarfi. Ce muna cikin haka sai Allah ya aiko mana wani manzo daga cikinmu. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Har Allah ya aiko mana da wani manzo wanda mun san gaskiyarsa, mun san nasabarsa, mun san gaskiyarsa, mun san amanarsa, mun san kamewarsa da kiyaye mutuncinsa. Kaga abin da ya musu hujja da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko, duk sun san shi da wannan. Ba su san shi da wani hali na Allah wani rai ba, ba su san shi da wata ɗabi'a da ake kushe shi da ita ba. Duk abin da suka sani a kansa alkhairi ne. Allah ya aiko shi cikinsu don ya tsabe su daga cikin waɗancan miyagun ɗabi'u da suke rayuwa a kansu. Haka na Abu Sufyan kafin ya musulunta, bayan an samu sulhul Hudaybiyya, da shi da sauran fataki waɗanda suke zuwa fatauci ƙasar Sham, sun ziyarci yankin Gaza inda yanzu ake kashe kashe ƴan uwan Falastinawa, yankin Gaza da ake cewa Gaza. Sun je wannan yanki da niyyar fatauci. A lokacin sarkin Sham Herakl shi ma yana Sham, yana Qudus, sai ya ji labarin zuwan Abu Sufyan, wato zuwan Larabawa daga garin Makka fatauci a yankin ƙasarsa, yankin ƙasar Sham. A daidai wannan lokaci kuma an tura masa wasiƙa, Annabi ya tura masa wasiƙa ta hannun Dihiyatul Kalbi, ya je ya kai masa wasiƙa, yana kiransa zuwa ga musulunci. Da ya ji haka sai ya ce a je a zo masa da waɗannan Larabawa da suka shigo fatauci ƙasarsa don ya musu tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo ce ina shugabanku? Suka nuna Abu Sufyan, shine sarkin Makka kuma shine shugaban wannan tawaga ta fataki. Ya ce to duk ku yaransa ku taho ku tsaya a bayansa, ku zazzauna a bayansa, idan na masa tambaya ya yi ƙarya ku ƙaryata shi. Saboda haka ya sa ɗan tafinta tsakaninsu, ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wa Abu Sufyan tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye shi game da nasabarsa, ya ce eh, yana da nasaba, wato ɗan dangi ne domin ya fito daga gidan Banu Hashim. Ya tambaye su cewa shin a cikin iyayensa ko kakanninsa akwai wanda ya taɓa da'awar sarauta? Ya ce a'a, cikin iyayensa babu wani sarki ko wanda ya taɓa da'awar sarauta. Ya ce to, ya tambaye shi yaya mabiyansa, ƙaruwa suke ko raguwa? Abin da ƙaruwa suke, suwa na iri ne mabiyansa, masu daraja ne, manya masu ƙarfi, ko talakawa raunana? Ce a duk raunana ne, talakawa. Ya masa tambayoyi irin wannan. To daga cikin irin tambayar da ya masa yake cewa a da can kuna tuhumar sa yana da ƙarya, kun taɓa kama shi da ƙarya? Ce a taɓa kama shi da ƙarya ba. Ya ce an taɓa alkawari da shi, yarjejeniya, ya karya, wato ya yaudara? Ya ce a'a.
Yanzu dai mun yi wani sulhu, ba mu san kuma me zai yi gaba ba. Yace ita ce maganar da ya sawa a cikin zancensa, ce yanzu dai muna sulhu amma ba mu san me zai yi ba. Yace to me yake gaya mu? Ce yana umartar mu mu bautawa Allah shi kaɗai, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa na gumaka, mu yi gaskiya, mu yi amana, mu yi kaza, mu yi kaza. Duk ya faɗa. A lokacin kafirai ne ba su musulunta ba, a lokacin suna cikin wani yanayi na tsananin gaba da ƙiyayya tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sun yarda da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. To kaga ashe wannan ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da dukkaninsu sun san shi da ita, sun san shi mai gaskiya ne. Daga cikin ansar da Herakl ya bayar, ya ce ba zai yiwu ba ya ƙiwa kowa daga cikin ku ƙarya kuma yi wa Allah. Ko bai muku ƙarya ba a zaman ku da shi, sai kuma ya zo ya fara yi wa Allah ƙarya, shi ba zai yiwu ba. Lokacin da ya gaya masa cewa yana umartar su da sallah da zakka da kame kai da cika alkawari da mayar da amana ga mai ita, sai Herakl ya ce wa hadhihi sifatu nabi, wannan sifar annabi ce. Saboda haka Allah ke cewa am lam ya'rifu rasulahu fahum lahu munkirun. Wai ba su gane, ba su san manzon nasu ba ne, don haka sun kasa tantancewa da shi ne. Sun san shi. Ansar cewa sun san shi, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san abin da yake faɗa musu gaskiya ne, domin a rayuwarsu ba su taɓa jarraba shi da ƙarya ba. To me yasa yanzu ba za su yarda da shi ba? Me yasa yanzu suke ƙaryata shi? Kaga kenan babu wata hujjar ƙaryata shi. Game da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin littafinsa Sharhu al-Aqidah al-Asfahaniya, inda yake magana akan hanyoyin gane annabi na gaskiya da kuma gane annabin ƙarya. Shi hanyoyi ne ba wai kawai takaita akan mu'jiza ba, wasu khawariqul ada, a'a, kyawawan ɗabi'u da shi wannan annabin ya siffanta da su tun kafin annabta, da wannan ɗabi'u kuma da ya ci gaba da nunawa a rayuwarsa bayan annabta, su kaɗai sun isa su ba su shaidar cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. Har ma yake cewa ma'lumun anna mudda'ir risala imma an yakuna min afdali al-khalqi wa akmalihim, wa imma an yakuna min anqasi al-khalqi wa ardhalihim. Wanda duk zai da'awar an aiko shi, duk mutumin da zai da'awa ya ce an aiko shi, ko dai ya zama ya fi kowa falala cikin halittun da suke lokacin, ya fi kowa kamala, ko kuma ya kasance ya fi kowa na kasa da tawaya da lalacewa. Wato ko da ya zama ya fi kowa kamala da nagarta, kaga annabin gaskiya ne kenan. Ko ya zama kowa ya fi kowa ci baya da lalacewa, kaga annabin ƙarya kenan. Domin duk mutumin da ya samu manzanci ya samu matsayin da babu kamarsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Zabi ne daga Allah subhanahu wataala, shi yake zabar mutum ya sa shi manzo. Saboda haka sai ya cika kamalar da Allah yake so sannan ya bashi wannan matsayi. To wanda kuma zai zo ya yi da'awarta ta ƙarya, to sai ka same shi lalatacce. Saboda haka mai gaskiya akan gane shi daga ɗabi'arsa da halayyarsa da mu'amalarsa da mutane. Wani mai gaskiyar daga ganin shi ma za ka gane shi. Yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Salam, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madina in jafala an-nasu ilayhi wa kuntu fi man ata fara'aytu wajhahu ghayra wajhi kadhab. Yake cewa lokacin da Annabi ya shigo Madina, mutane an yi tururuwa a je a ganshi.
Yace ina daga cikin waɗanda suka tafi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana bai hudansa, bai musulunta ba a lokacin. Yace ina zuwa muka yi ido huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gane fuskar nan tashi ba ta makaryaci bace. Tun daga lokacin ya ce na gane fuskar sa ba ta makaryaci bace. Shi yasa Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, sun san Annabi sarai kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Ya ce alimtu anna wajhahu ghayru wajhi kadhab, fuskar nan ba ta makaryaci bace. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da'awa a Saqifa, ya kirawo mutanen Thaqif zuwa ga musulunci. Thaqif yankin Da'ifa a yanzu, kabilar Banu Thaqif ko Thaqif. Lokacin da Annabi ya je musu wa'azi, a lokacin abin da wani babban mutum daga cikin mutanen garin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi la aqulu kalimatan wahida, ba abin da zan ci, in akwai abin da zan ci magana ɗaya zan yi. In kunta sadiqan fa anta ajallu fi aini min an arudda alayk. Idan har kai mai gaskiya ne, to ka fi ƙarfin in maka martani, domin bazarar da ka zo da ita babba ce. Ka ce kai annabi ne, kai manzon Allah ne, kuma in maka martani ba zai yi ba. In dai har da gaske kai manzon Allah ne, ba zan iya maka martani ba. Wa in kunta kadhiban fa anta ahqaru min an arudda alayk. Ce in kuma ƙarya kake tafe da ita, to na fi ƙarfin zai ina maka martani. Abinda zai nuna maka cewa in manzancinsa na gaskiya ne, to ya girmama ta yadda ya fi ƙarfin a tsaye ana masa martani. In kuma manzancinsa da yake da'awa na ƙarya ne, to ya yi kaɗan shi a matsayinsa na babban mutum ya kula shi. Shi yasa Ibnu Taymiyya yake faɗar wancan maganar cewa mudda'ir risala imma an yakuna min afdalil khalqi wa akbarihim, wa imma an yakuna min anqasil khalqi wa arzalihim. Shi yasa babu waɗanda suka fi lalacewa kamar waɗanda za su yi da'awar manzanci ko annabci bayan ba annabawan ba ne, bayan ba manzannin ba ne. Annabi ya kira wasu dajjaluna kazzabuna, ya kira wasu dajjalai maƙaryata wanda za su ce su ma annabawa ne ko su ba wa kansu sifar annabci. Haka kamannin annabi da halayensa da Allah cewa innaka la'ala khuluqin azim, su kadai sun isa su tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba wani dalili da ya zo da shi, ba wata hujja da ya kawo da take nuna gaskiyar manzancinsa. Shi yasa cikin yaban da Hassan ibn Thabit yake masa, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatuhu ta'tika bil khabar. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun, koda babu wasu hujjoji mu'jizozi da za su yi bayanin kan cewa annabi gaskiya ne, kanat badihatuhu tubbika bil khabar, zahirin sa kadai zai iya baka labarin sa. Zahirin Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai zai iya baka labarin sa. Shi yasa duk waɗanda suka fito daga baya bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka yi da'awar annabci, ƙaryarsu ta bayyana ƙarara, domin an ga jahilcin su tsirara, ƙaryarsu ta bayyana ƙarya, ga fajirci, ga yadda suke ta'amuli da shaidanu wajen sihiri da rufa'ido da dabo da bokanci. Haka nan duk wani wanda ya taba cewa shi manzan Allah ne, kuma manzan Allah ne da gaske, cikin annabawan Allah da manzanninsa da suka shuɗe har zuwa kan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma aka ga abin da yake tabbatar da haka a tare da shi wajen iliminsa da gaskiyarsa da amanarsa da alherinsa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa cikar wannan. Saboda shi wanda yake mai gaskiya har kullum alheri ne ake gani tare da shi. Duk wanda yake mai gaskiya to alheri za ka riƙa gani tare da shi.
Duk wanda yake makaryaci, sharri za ka riƙa gani da fajirci tare da shi. Ba za ta taɓa yiwuwa mai gaskiya ka gan shi da akasin haka ba, ba za ka taɓa ganin mai ƙarya ka gan shi da akasin sifofin makaryaci ba, ba za ta yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa: "Alaikum bis-sidqi, fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri, wa inna al-birra yahdi ila al-janna, wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan, wa iyyakum wal-kadhib, fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri, wa inna al-fujura yahdi ila an-nari, wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allah kadhaban." Annabi ya ce, na hore ku da gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi kuma su suke kai mutum ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya cikin lamarinsa, har sai an rubuta shi siddiqi a wurin Allah. Haka nan na hane ku da ƙarya, domin ƙarya tana kaiwa zuwa ga ayyukan fajirci. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ta kirdadan ƙarya, annabi ya ce har sai an rubuta shi babban maƙaryaci a gurin Allah. To kaga ashe duk sanda zaka ga mai gaskiya, to ɗabi'unsa za su nuna maka mai gaskiya ne, halayensa da kirkinsa da nagartarsa da amanarsa. Irinsa in yayi magana za a gaskata shi, saboda wanda yake da irin wannan ɗabi'un shine mai gaskiya. Marar gaskiya kuwa za ka ga daga halayensa cin amana, rashin gaskiya, gulma, keta, mugunta, zalunci, waye waye, za ka ga wannan tare da shi. Shi yasa in yayi magana maza sai ƙarya ce, ko gaskiya ya faɗa ma sai a ƙaryata shi. Allah ce: "Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu ash-shayatin? Tanazzalu ala kulli affakin athim." Bana ba ku labarin waɗanda shaydanu suke sauko musu ba? Suna sauka akan kowane babban maƙaryaci mai yawan zunubi. Saboda matattarar shaidanu shine mutumin da yake yawan saban Allah, yake yawan ƙarya, nan ne shaidanu suke. To mutumin kuma da yake tare da, wato yake tare da gaskiya da amana, to wannan yana tare da Allah. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, yana kuma tare da masu ihsani. Saboda haka ɗabi'a da halayya da nagarta suna bayyana gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da munafikai? Yace: "Walau nasha'u la araynakahum fala araftahum wala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, wallahu ya'lamu a'malahum."
بسيماهم
Allah subhanahu wata'ala ya ce: "Walau nasha'u", da mun ga dama, da mun ga dama, la araynakahum, da mun nuna maka su munafikai, fala araftahum bisimahum, da kuma ka gane su da alamominsu, da alamominsu, daga fuskokinsu, daga yanayinsu, daga mu'amalarsu za ka gane su. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma wallahi za ka gane su daga salon maganarsu. Ka duba, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi abu biyu da annabi zai iya gane munafikai. Abu na farko ya ce zai iya gane su da alamominsu na zahiri, shine wala araftahum bisimahum, da ka gane su da alamominsu. Amma a nan sai Ubangiji ya hada abin da mashi'a, ya ce walau na sha'u, amma a gaba sai ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, wallahi zaka gane su daga salon maganarsu. Ma'ana abin da za a gane daga salon mutum, maganar mutum da yadda yake fitar da wasu maganganu, ya fi fitowa fili sama da abin da za a gane a zahirinsa in ba magana yi ba. Shi yasa a can Allah ya rantsuwa ko bai hada abin da mashi'a ba, amma a wajen simahu sai Allah ya hada abin da mashi'a, ya ce in mun ga dama. Wanda yana nuna duk yadda mutum ya so ya ɓoye yanayinsa, ya ɓoye halinsa, yanayinsa zai nuna shi. In ba a gane shi ta fuskarsa ba da irin take-takensa, to za a gane shi daga irin salon maganarsa. To haka nan in mai gaskiya ne shi ma haka.
Shi ma za a gane shi daga yanayinsa, za a gane shi daga ɗabi'arsa, daga halayensa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake yi musu inkari, am lam ya'rifu rasulahum fa hum lahu munkirun. Shin ba su gane manzon nasu ba ne, za ka suna inkarin sa, sun kasa tantancewa da shi, shin mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Babu shakka ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suna nuna gaskiya ne. Wannan kuma shi yake nuna mana cewa khabarul wahid, duk wani hadisi ko labari da wani mutum guda ɗaya zai ruwaito mana shi, kuma mutumin nan ya cika sharuɗan wanda ake karɓar labarinsa, to babu wata hujjar da za ta sa a mayar da hadisinsa. Duk wani hadisi da mutumin da aka san shi, aka san halayensa da ɗabi'unsa da gaskiyarsa da nagartarsa da iliminsa, ya ruwaito, to ba a cewa shi kadai ne ya ruwaito, dan mai wasu ba su ruwaito ba sai shi, da haka a jefar da hadisinsa. A'a, shi yasa Allah ya kafa hujja da wannan sanin da Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi musu hujja, ya musu kusa da shi, yace kun san shi, kun san ɗabi'arsa, kun san halinsa, dan me za ku karyata shi? To haka da duk mutumin kirki da zai kawo hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka da hujjar cewa ba za ka karɓi hadisinsa ba, sai idan kana da wata shaidar da za ka bayar cewa ba da kirkin ba ne. Wannan shi ne abin da malamai suka yi hujja da shi. Allah subhanahu wataala ya nizamta hujjarsa ga Qurayshawa da abin da suka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam na nagartar shi, cewa wannan ya nizamta musu su karɓi maganarsa. Haka nan kai ma duk abin da za a rawaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa da salsala ingantacciya, mazajen da suka rawaito dukkaninsu a tarihi ba a same su da abin asha ba, ba a same su da ƙarya ba, kuma an yi musu shaida da ilimi, to baka da hujjar da zaka karyata wannan maganar. Ballantana har ka buɗi baki ka ce ba dukkan abin da aka ce sahihi ba ne Annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba. In kaga an ce Annabi bai faɗa ba, to an samu wani dalilin da yake nuna bai faɗa din ba. An same shi a sanadi, kowace irin illa kuma aka illanta matani da shi, to a sanadi ta samu asali, ba a matani kadai ba. Malaman hadisi ba sa illanta hadisi da matani kadai, sai kaga sun ambaci illanta inda ta samu asali daga matani, daga sanadi. Sanadin su ne waɗannan mazajen da ake karantawa, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Dukkan waɗannan da ake ambatansu, kowanne sunan shi yana nan taskake da bayanin da aka yi a kansa. In ba ba a san shi ba, za a rubuta cewa wane wane ba a san shi ba, wanda ya isa bayani. Saboda haka babu hadisin da ya inganta babu wata illa tare da shi kuma ka riƙa ɗarɗar wai Annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. In haka ne, babu wani abin da za ka karɓe shi na hadisin manzala. Kowanne ma za ka iya sa masa shakka kenan. Kowanne aka faɗa za ka iya cewa ba lalle da Annabi ya faɗa ba. Ba duka wani abin da yake yiwa a hankali ba yake tabbata a waƙi. Hankalinka, ƙwaƙwalwarka za ta iya sifanta ma, za ta iya maka tunanin kowane irin abu, amma ba lalle ya faru ba. Laisa ma jaza fil aqli abin nan takhayyuluhu jaza wuqu'uhu. Yanzu zaka iya tunani a ƙwaƙwalwarka za a wayi gari ko ina aka duba a cikin garin Bauchi banda gwalagwalai ba abin da za a gani. Zai yiwu ko Allah ya haka kuma zai yiwu ba? Zai yiwu, amma ya yiwu din
Tukuna.
Saboda ka kowa loka ba abin da ba za ta yi wunan kafin mu tashi, kowa Allah ya masa fiffike, muna tashi kawai mu tashi zama. Allah ba zai iya yi ba a hankali ba abin da ba za ka iya kawo ba, amma a aikace a ƙasa akwai ko babu? Babu. Don haka dan kwakwalwarka ta baka cewa ai Annabi ba lalle ya faɗa ba, wannan koma mai shi kansa Alƙur'anin ka cewa Allah ba lalle ya saukar da shi ba. Saboda haka wannan shine inkari na biyu da Allah subhanahu wataala ya musu, cewa sun san Annabi, sun san halinsa, dan ba za su karɓi abin da ya zo musu da shi na Alƙur'ani da gaskiyar da ya zo musu da ita ba. Sai abu na uku, na huɗu, wanda shine za mu tashi gobe insha Allah.
Shine am yaquluna bihi jinna bal ja'ahum bil haqqi wa aktharuhum lil haqqi karihun. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.